أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da sake saduwa da ku, ko kuma mu ce barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri naku sabo mai taken suna noma. Wannan shiri, kamar dai yadda kuke iya gani, yana zo muku ne kai tsaye daga tashar ku, wato Alwilaya TV Hausa, tare da babban bakonmu Malam Muhammad Sani, wanda su ne za su jagoranci wannan shiri insha Allahu, kamar yadda ake iya gani. Muna fatan masu kallonmu masu girma za su bibiyi wannan shiri ɗin a wannan rana, sannan kuma za su daure su ci gaba da bibiya a kowane lokaci da izinin Allah, domin amfanuwa daga jawaban da su malam za su gabatar mana. Akarmakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka.
Alhamdulillah, barka da.
Akarmakallahu, da yake wannan shiri namu na yau sabon shiri ne haka, wato za mu so mu yi tambayoyi a matsayin gabatarwa ga masu kallonmu domin su fahimci shi wannan shiri ɗin ina ya dosa, ta yadda zai ba da dama ga masu kallonmu ta bibiyar mu a cikin natsuwa da nishaɗi da walwala. A karmakalla, tambayar da muke da ita a matsayin gabatarwa ta farko, wato shine muna so su malam su yi mana shimfiɗa game da manufar shi wannan shiri ɗin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da haɗuwa da ku a cikin wannan sabon shiri wanda cikin yarda Allah tashar Alwilaya Hausa ta samar da shi domin tattaunawa da kuma ba da shawarwari da kuma kwaɗaitarwa akan abin da ya shafi harkar noma. Abin da shiri ɗin ya ƙunsa, kamar yadda insha Allahul azim idan muna tare za a gani, shine magana akan abin da ya shafi noma. Wannan kuma sakamakon cewa shi wani zai iya tambaya, ya aka yi tashar Alwilaya take kuma shirin da ya shafi noma? To a hakikanin gaskiya shi addini abu ne wanda yake da ɗarafi guda biyu. Akwai abubuwan da suka shafi ma'anawiyya, akwai kuma abin da suka shafi maddiya. Dole ne ya zamanto ɗan adam a kodayaushe yana buƙatuwa zuwa gare su domin ya samu sa'ada wadda take karɓaɓɓiya a nan rayuwar duniya, sannan ya koma ga Allah subhanahu wata'ala ya zamanto yana da dace a cikin al'amuran shi.
Na'am, in na fahimci su malam, wato su malam suna so su ce mana addinin musulunci addini ne da yake kula da ɓangarora biyu na rayuwar ɗan adam. Ɓangaren farko shine ɓangaren ruhi ne, wanda shine su malam suka yi wato furuci da wato ma'anawiyat, wato abubuwan da za su ƙarfafa ruhin ɗan adam ya samu dangantaka da kyakkyawan alaƙa da mahalicin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓangaren kuma madiyat, wala Allah su ne abubuwan da suke da alaƙa da rayuwar ɗan adam ta yau da gobe da jin daɗin shi, wanda musulunci ta nan ne ya bambanta wala Allah da addinin da ba musulunci ba, wanda galiban kaman in muka ɗauki saƙafa ta turawa, su suna kallon cewa ɗan adam kawai janibin gangar jikin shi ta fi mahimmanci haka, shi kuma musulunci duka biyun yake kallo. Ina fahimci su malam abin da su ce mana kenan.
Na'am, abin da muka faɗa, Malam Shamsu, kamar yadda muka faɗa haka yake. Sakamakon shi musulunci addini ne wanda yake ɗauke da saƙo na rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Kuma a lokaci ɗaya idan muka kalla za mu ga shi musulunci wani addini ne da ya tsara mutum rayuwar shi da yadda zai yi ta. Kuma abu mafi muhimmanci in muka duba za mu ga hatta ita rayuwa ɗin ta maddiya tana komawa ne zuwa ga abin da zai ƙarfafa ruhi. Me nake nufi da wannan shine cewa Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda aiko manzon sa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Zuwa ga al'umma da sauran a'imma alaihimus salam suna koyar da al'umma ne abubuwa guda biyu. Ɓangaren abin da ya shafi ruhi da kuma abin da ya shafi madiya nasu. To amma abin da yake mafi muhimmanci a cikin abin da ya fi rayuwar mutum ko da ɓangaren ruhiya ne shine cin halal da neman halal. Idan da za ka yi ta ibadu kamar yadda mu yake a gurinmu cewa ya zamanto mutum ba halal yake ci ba, to ibadan shi akwai abubuwan tambaya a kanta. Saboda haka shi abin da muka ɗauka harkar noma ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ɗan adam yake iya takassubin abin da yake iya samu na halal.
Na'am, wato yake iya nemo abubuwan da zai amintar da rayuwa ta yau da gobe.
A kowane hali idan ya zamanto ya kyautata niyyar shi kuma ya yi abin da yake misali ayyukan da yake yi na noma ɗin ko kuma sauran sana'o'i a bisa tsarin da musulunci ya koya mishi, to kamar yana yin ibada ne. Ko dai yana nemo iyalin shi abinci ne, ko kuma yana neman abubuwa da za su taimaka wa kanshi da kuma iyalan shi, ya zamanto ya samu dogaro da kai, ba wai ya dogara da wani ba ne ba ya je yana yin maula a gurin waɗansu ko kuma ana canja mai tunani akan waɗansu abubuwa. So da yawa za ka samu cewa waɗansunmu muna da hanyar da za mu yi waɗansu sana'o'i ɗin kamar irin su noma ɗin, to amma sai ya zamanto mutum yana hangen wata rayuwa ɗin wadda a ƙarshe za ta kai shi zuwa ga abin da ba shi yake nema ba, ma'ana ba shi ake nema ba. Wala Allah ya zamanto ma a wannan lokacin da yake tafi neman wancan abin sai ya zamanto kuma ɓangaren ruhin nahi yana lalacewa ne saboda ba abin da aka sashi akai ba. To a wannan shirin kamar yadda su Wilaya TV suka samar da tsare-tsare na farkar da mutane ko ƙara tunawa mutane cewa mutane su motsa su nemi halalinsu, a cikin wannan tsarin nasu akwai magana akan noma, wanda insha Allahul azim idan Allah ya ba mu dama za mu yi magana daidai gwargwadon abin da muka fahimta dangane da noma. Sai dai akwai abin da nake so masu kallon mu su ƙara fahimta shine cewa zaman da muke a nan gurin ba yana nufin bayan za mu koya mutane noma ba ne. Ba wai yana nufin asalin za mu, a'a, za mu ba su shawarwari ne da kuma nuna musu ya noma yake, saboda wanda baya cikin tsarin wala Allah ya samu matashiya, ma'ana ya fara tunanin cewa yanzu bari ya je ya fara ƙoƙarin ya zai ya fara wannan harka ɗin na noma. Zai iya yiwuwa yana son noma an ba da masaniya ta ina ya kamata ya kama. To a cikin wannan shirin insha Allahul azim zai iya yiwuwa watakila idan ya saurare shi sai ya zamanto ya ji, ko kuma a'a yana yin noma to amma yana samun matsaloli, to zai iya yiwuwa ya samu shawarwari. Amma duk da haka ina so in ƙara faɗan cewa su masu kallo, shi al'amuran noma ya bambanta daga ƙasa zuwa ƙasa, kuma daga guri zuwa guri, ko ina maudu'in daban. Kuma a duk inda ake misali akwai waɗanda suke ba da shawarwari akan harkokin noma, misali kamar malaman gona. To duk abin da muka faɗa za mu faɗe shi ne kusan a dunkule, inda wajen da za mu yi tafsilin shi mu yi shi dalla-dalla ba su da yawa. Aha, za a koma ne zuwa ga wannan masana na wannan gurin, domin su suka fi mu sanin yanayin gurin da ƙasar gurin da yanayin ruwan saman su da ƙasar su da matsalolin da ake fuskanta, su ba da shawara akan abin da ya fi dacewa fiye da mu. Saboda idan muna zaune yanzu a nan muna cewa yanzu muna magana akan noma, kuma ya zamanto iyaka masaniyar mu muka yi amfani da ita, to ka ga ba mu je wani gurin ba. Misali yanzu ina magana akan abin da ya shafi, watakila in ce maka zan magana akan abin da ya shafi Najeriya, kuma a Najeriya ma watakila a yankin da na fito, amma zai iya yiwuwa wani yankin sun saba da mu a wayansu abubuwa.
To amma wala Allah kuna shuka wani abu daban wanda a wancan yankin ba a shuka,
ko kuma yanayin ƙasar ba ɗaya bace ba, duk da za mu bayani kan ƙasa ɗin da kasa kashenta, ko kuma a'a meye matsaloli daga guri zuwa guri, ya kasuwa amfanin gona take, ya abu kaza da sauransu yake, wani lokaci ake shuka, me ake shukawa. In ka ɗauko misali yadda ake yin noma a Chadi, bakin tekun Chadi, Lake Chad misali, ba ɗaya ba ne da abin da ake a gurin da ba nan ba, ko kuma yadda ake noma a Kamaru ko kuma cikin Najeriya ɓangaren Mambila ko Taraba ba daidai ba ne abin da ake noma a Katsina ko Sokoto. Ka gane yawa yadda ake noma a Neja, ko zaka gyara gona a Neja ba shi ba ne abin da zaka gyara gona a misali jamhuriyar Niger ko a Burkina Faso ko wani abu makamancin wannan. Da haka shirinmu zai ta'allaka ne da abin da suka za mu fi ba da muhimmanci akan abin da ya shafi kulliyat, amma abin da ya zama to gama gari. Tafsilat din za mu yi shi, amma in ka ji sabanin abin da ka sani ba yana nufin ba mun faɗi komai da komai, kowane manɗika, kowane guri mun faɗi iya wai abin da ya wadace su. A'a, akwai buƙatar su ƙara ne da abin da suke da shi, ko kuma komawa zuwa ga masanin da yake wannan gurin domin ya ƙara musu bayani. Yawa, to wannan shine abin da nake so in shimfiɗa a nan dangane abin da ya shafi shi maudu'in ko kuma shi wannan shiri ɗin da ake son gabatarwa.
Na'am. To masha Allah, gafarta malam, muna godiya da wannan bayanai naku masu albarka.
Sai tambayar mu ta gaba har wala yau dai a matsayin gabatarwa, kamar yadda muka ce masu kallon mu su iya fahimtar shi wannan shiri ɗin ina ya dosa haka, ta yadda zai ba da daman wato amfanuwa da shi wannan shiri ɗin yadda ya dace da kyautatuwa. Tambayar mu ta gaba, gafarta malam, shine cewa me ake nufi da shi noma ɗin a kankin kanshi, misali ta yadda wala Allah mun yi ta jin noma noma tun tashin wala Allah muna yara muna jin noma. To amma kila wanda shi bai samu daman ya tafi makaranta ba ko ya haɗe da masana ba, kila yadda zai fahimci abin da ake nufi da noma ya sha bamban da yadda wala Allah masana suke nufi da noma ko kuma masu tajriba. So a taƙaice dai muna son su malam, kamar yadda yake al'ada ta bincike, abin da za a bincike a kai ne yana da kyau tun tashin farko ya zama ya bayyana ƙarara a fili ga mai saurare. So muna so su malam dai a taƙaice su ƙara mana haske a wannan wato muhalli ɗin, ko in ce wannan kalma ɗin ta noma, me ake nufi da noma?
To alhamdulillah, ita kalmar noma kamar yadda Malam Himsu suka buƙata a yi bayani a kanta, wata kalma ce wadda take za mu iya cewa idan mutum ya kalle ta ko kuma yadda ya sa aka saba jinta, kamar ba ta buƙata a yi mata ta'arifi. To sai dai kuma ba haka ba ne. Ma'ana yanzu kana cewa noma, mutum zai ɗauka cewa bari in je gona kawai in shuka ta fito in nome in yi girbe shine noma. Abin da ake nufi a ilmancen noma shine duk wani nau'i na da za a fita a je a samu fili ko gona a samar da abinci. Abincin nan ya haɗa da tsire-tsire kamar masara, dawa, gero, shinkafa, ko abin har ya haɗa da irin su kiwon kaji, kiwon zomaye ga wanda suke ci kenan, kiwon shanu, raguna, awaki, zuma da sauransu.
Na'am, kiwon shanu wala Allah, raguna, awaki, tumakai da sauransu. A har da zuma ma kenan.
Domin misali yauwa, misali za ka ga misali a ilmance in aka ce noma wani abu ne wanda ya haɗe yake da ma'anoni daban-daban.
Na'am.
Sai dai shi Bahaushe kamar na faɗa, kawai da an faɗa zai ce maka na duki tsohon ciniki, kowa ya zo duniya ka yi tarar.
Na'am. Na'am.
To haka ne, amma akwai abubuwa da dama wanda suka a ilmance za a ce sun ana kiransu da noma. Misali in ka ɗauko abin da ake kira poultry keeping, misali abin da ya shafi kaji ko livestock, ka gane ko abin da ya shafi kiwon dabbobi haka da dai sauran nau'in abubuwa irin waɗannan fish farm da sauransu haka, duk sunan shi yauwa, duk sunan shi noma a ilmance.
Na'am. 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 Irin kiwon kifi kenan.
Sai dai a nan mu abin da za mu yi tarkizi a cikin abin da ya shafi shi wannan harkar na magana da za mu yi akan noma, muna yauwa abin da za mu fa muhimmanci a wannan batu namu shine abin da ya shafi harkar tsire-tsire.
Na'am, wato abin da za mu fi ba muhimmanci kenan.
Ya ake shuka kaza, wane fa'ida yake bayarwa, meye amfanin shi da irin matsalolin da ake fuskanta har zuwa ƙarshe.
Na'am. Na'am. Na'am.
A cikin wannan maudu'in kamar shi ma na faɗa, in muka zo shi ma kan tsire-tsiren, wani abu ne wanda ya kasu kashi daban-daban a ilmance. Za a iya cewa noma, wani zai ce maka kawai noma kawai bashi kaɗai, amma akwai noman damina, akwai noman rani.
Na'am.
Ko? In ka ce noman damina daban yake da noman rani, irrigation.
Na'am.
Har ilau akwai abin da ake kira horticulture. Shi kuma noma ne amma ba dawa ake sawa ba ko masara ko shinkafa. Ana samo tsirrai ne wanda ake buƙata kamar irin su mangwaro, irin su lemo, irin su kankana, irin su ayaba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Su ma domin kaga abubuwa ne wanda za a akwai gonaki na lemo, akwai gonaki na kashu, yauwa akwai gonaki na kashu, akwai gonaki na mangwaro, akwai gonakin tumatir, ga su nan dai kala kala.
Na'am. Na'am, kamar su waɗannan wala Allah dasawa za a yi.
Sannan har ila ban da wannan akwai abin da wataƙila mutum bai ji ba, sai mu ce to kuma har ila ban da wannan akwai wani ɓangaren na noma. Shi ma mutane za su ga kamar ba noma ba ne, amma ana shi ma akwai abin da nau'i ne na noma. Misali abin da ya shafi dashe na bishiyoyi.
Na'am.
Su ma akwai wanda ake noma su domin su riƙa ba da abin da ake buƙata na tattalin arziki. Kamar yadda misali ka ce maka kamar ya ake yin ɗakwara, ya ake noman ɗakwara ko kuma ya ake dasa ɗakwara a wani, shi ma sunan shi noma.
Na'am.
Yaya wannan dogon yaro turare, ya zan yi ya bani kaza, ya zan yi in shuka bishiya kaza ta bani kaza, me ake da kaza da sauransu, duk suna amfani su kuma ana kiran shi noma ne.
Na'am.
To akwai dabarun da ake wanda mutanenmu da yawa idan suka sani zai zamanto sun amfana. Na sani wa'yansu dai ana shirye-shirye Ko a gidajen talabishin ko kuma ana yin littattafai, amma baya isuwa kunnen mutane ko kuma ba sa iya karantawa.
Na'am.
Wanda idan da an bi shi ɗin za ga an amfanu da yawa sosai. Akwai guraren da ƙasa ce wadda ba za a iya noma masara ba, amma za a iya dasa mata wata bishiya wanda abin da za a samu ya fi abin da za ka samu yauwa in ka samu masara.
Sa masara. Na'am.
Haka misali, wannan shine abin da nake son faɗa cewa noma, abin da muke so magana, wani nau'i ne na aiki da ake yi domin a ma'ana samar da abinci ko kuɗi ko wani abu makamancin wannan, kamar yadda insha Allahu za mu zo bayani a cikin abin da ya shafi muhimmancin noma ɗin a cikin ma'ana abin da ake nufi da ko kuma me noma ya ƙunsa da kuma muhimmancinsa.
Na'am. Na'am.
Za mu biyo shi daki-daki domin kar ya zamanto mun samu mun manta wa'insu abubuwa ɗin.
Na'am.
Na'am.
Wannan abu da kuka faɗa, gafarta malam, sai ya tuna min da kamar misalin da kuka bai cewa za ka ga wata ƙasa ɗin idan aka sanya mata wani abun, to ƙila da za ta samar da shi da yawa, ƙila da akasi ne aka sanya za ta samar da shi kaɗan. Na san kamar wasu yankuna haka daga cikin yankunan dai Najeriya inda ake yin noman shinkafa haka.
Na'am.
So akwai lokacin da saboda ɗaukar lokacin da aka yi ana ta sa shinkafa shinkafa, to sai zan ƙasar wurin walala ta sallace amfanin da ake samu a da. Ƙila da ana samun buhu 10, amma yanzu ya dawo ana samun buhu 6, 5 ko abin da ya kama da wannan. To da suka jaraba sa rake, wanda ruwa ne ya zo ya mamaye wurin, ya zama ba su samu damar shuka shinkafa ɗin ba. Da aka sanya rake sai ya zan abin da aka samu ga ita rake ɗin ya kusan lunka ma abin da suka samu na shinkafa.
Insha Allah ma. Insha Allah Malam Shamsu, kamar yadda muka tsara program ɗin, in ya tafi akan yadda muke so, insha Allah da izinin Allah za mu zo wannan ɓangarorin na ya ake yi a gona ɗin ma.
Na'am. Na'am.
A yi management ɗin gonar ita kanta misali.
Na'am. Wato a tattala ta.
Yawa, tattalin gona ɗin ya ake yin ta da tsara ta da sauransu. Kamar yadda kuka ba da misali yanzu. Amma insha Allahu saboda akwai tsarin, akwai magana sosai akan wannan da muhimmancin shi da misalai, insha Allahu nan gaba kaɗan zai zo.
Na'am. Na'am.
Abin da kuka faɗa lallai haka ne.
Yana zuwa kenan. To.
Za ka samu cewa wani gurin ni abin da nake magana shine cewa misali in ka ɗauko kamar bari in ba da misali da Najeriya, amma a yi afuwa sauran guraren da ba Najeriya ɗin ba.
Na'am. Ambata ba. Na'am.
Misali ka ɗauko kamar Niger State.
Na'am.
In ka ɗauko Niger State misali yanzu, sai ka ce guri ne da ake yin masara, ake yin wake, ake yin doya da sauran abubuwa da yawa. Ka ga ba za ka ɗauko, in ka ɗauko riɗi ka ce za ka yi shi a gurin, to natijar da za ka samu ba shi ba ne.
Na'am.
Sannan kuma akwai gurare wanda su kuma za ka iya cewa kamar Sahara ko kuma hamada ta shigo sosai, yashi ne a gurin sosai. Gurin watakila gero kawai zai yi.
Ƙila ɓangaren Nijar haka sun fi wannan.
Yauwa, gero kawai zai yi ko maiwa, sai an samu guri mai kyau ne zai dawa. Kai akwai gurin ma da kawai na buƙatar ne ba za ka ma iya shuka wani amfanin gona ba. Saboda haka a gurin in ka sa wani abu da ya shafi kamar bishiyoyi ko ka shuka ɗakwara ko ka shuka turare, to zai baka natijan da tafi na abu ka zo ka shuka gero ɗin.
Na'am.
Wannan shine abin da nake nufi a nan. Amma a maganar ku tana kan hanya, za mu zo kan wannan daki-daki insha Allahul azim.
Na'am.
Na'am.
To insha Allah gafarta malam, muna dai godiya a dai cikin ita wannan gabatarwa ɗin da muke yi ta abin da ya shafi noma, sakamakon shirinmu ne na wato farko akan shi wannan maudu'i ɗin na noma.
Na'am.
Abin da ake ta ƙoƙari dai shine masu kallon mu la aƙalla su fahimci wato sura ta game gari ta shi wannan shiri ɗin ta yanda zai ba da daman fahimtar me ake so a ce insha Allahu.
Ta shiri ɗin ba? Na'am, ina. Na'am.
To a karmakalla, sai tambayan mu ta gaba har wala yau dai a cikin ita wannan muƙaddima ɗin dangane da abin da ya shafi noma shine cewa menene muhimmancin noma a rayuwar mu ta yau da gobe? Wala Allah za ka ga cewa komai yana da nashi muhimmanci a rayuwa. Ƙila kasuwanci yana da nashi muhimmanci. Karatu wala Allah yana da nashi muhimmanci. So komai dai da ka gani a duniyan nan ba zai rasa nashi nau'i na muhimmanci a rayuwar ɗan adam ba.
Muhimmanci.
To shi noma menene muhimmancin shi a rayuwar mu, wanda da jin shi ka san cewa dai tunda abinci ne to dole ƙila zai ɗauki wani ƙisimi dai mafi girma a rayuwar mu na muhimmanci. Amma dai ala ayyi hal, tunda muna tare da su malam, muna son ƙarin bayani na game gari akan shi wannan tambaya ɗin, akan ita wannan tambaya ɗin cewa menene muhimmancin noma a rayuwar mu, afwan.
To Malam Shamsu, kamar yadda kuka yi magana, zan iya cewa kun share hanya na cewa shi noma yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci, kuma muhimmancin nashi yana da yawa.
Na'am.
Kasancewa da za mu ga mutane yanzu a cikin harkar noma, to lallai shi kaɗai ya isa nuna mana cewa noma yana muhimmin abu ne.
Na'am. Na'am.
To amma tunda muna abu ne na bahasi, akwai ya na bincike, mun kalli noma ta hanyar abubuwa kamar guda biyar, janibobi guda biyar, wanda ba zai taƙaitu iya nan ba, amma dai mun kawo su ne a matsayin su ne umda, ma'ana su ne ginshiƙi yauwa na abin da kusan rayuwar ɗan adam ko kuma shi noma ɗin ya ta'allaka a kan shi, ko kuma muhimmancin noma yake bayyana a kansu.
Wato na bincike. Na'am. Wato su ne gimshiƙi. Na'am.
Da farko, kamar yadda yake mu musulmi ne, mun sani Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu kuma ya aiko mana annabawa, kamar yadda na faɗa a farko, ya aiko su ne domin su tsara mana rayuwarmu, su koya mana da za mu bauta ma Allah Subhanahu wa ta'ala, mu bi dokokinsa, sannan kuma ya za mu zauna da abokan mu'amalarmu, ya za mu yauwa kawo kanmu, ya rayuwarmu za ta yauwa yauwa.
Na'am. Wato ya rayuwa kuma su koya mana rayuwa a muhallinmu, ya za mu mu'amaloli tsakanin junanmu da sauransu.
To shi kuma addininmu na musulunci addini ne wanda yake mai faɗi, wanda kowane janibi na rayuwa ya taɓa.
Na'am.
Bai taƙaita ba kawai ga harkar masallaci kawai, ko kuma kawai a ce yanzu harka ce kawai tsakaninka da kawai dai bauta.
Na'am.
Yauwa, duk abubuwan bauta ne, amma dama ya kasa mana akwai ibada, akwai mu'amala, sannan kuma akwai abubuwan da suka shafi kisasi da sauransu. To a cikin abin da ya shafi mu'amala ɗin, Allah ta'ala ya nuna mana ko kuma ya yi bayanin abubuwa da dama akan waɗannan abubuwa ɗin. Daga ciki akwai abin da ya shafi noma. Ba na so in ce sai na kawo ayoyin Alkur'ani da suka yi magana akan noma da sauransu.
Da ruwayoyi da sauransu.
Akwai su nan barjak, ruwayoyi kuma suna nan birjik a cikin hadisai na a'imma alaihimus salam wanda suka yi magana akan kuɗaitawar noma da sauransu.
Na'am.
To amma dai na ɗauko mana guda ɗaya domin mu kalli janibin addini mai musulunci ya nuna mana game da shi noma ɗin, domin ya zamanto shi musulmi ya ɗauka sadda yake yin noma ko sauran abubuwa da haka na yau da kullum ibada yake.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma tunda noma muke, za mu ce mun ɗauko ruwa da shafi noma domin ta ƙara nuna wa shi musulmi cewa aikin nan fa da yake ba fa wai aiki ne yake yin shi haka nan kara zube ba. A'a, yauwa, yauwa, akwai yauwa idan yauwa umarni ne na Allah Subhanahu wa ta'ala mutum ya nemi halal ɗin, kuma musamman ma shi an shakka sa aka ce mutum ya ce noma ɗin.
Kawai na ƙila ya nemi abin da ya ci shi kenan, a'a yana ma kusantar da shi ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Akwai ruwayoyi da yawa. Ban sani ba ko kafin kawo wannan ruwaya ɗin, akwai ruwaya na Imam Sadiq alaihi salam da yake cewa duk wanda Allah ta'ala ya ba su ƙasa kuma ba su ruwan sama sai suka yi talauci, to su ne suka ja ma kansu.
Na'am.
Ko dai a masa ma'anar wannan hadisi ɗin ban kawo shi kamar yadda yake a nassin shi ba.
Na'am.
To wannan ruwaya ɗin kuma da nake cewa zan faɗa ƙarfafawa da musulunci akan noma, shine ruwayan da aka anso da aka samu daga Imam Sadiq alaihi salam, Abi Abdullah, da yake cewa lokacin da Allah ta'ala, lokacin da aka saukar da Adamu zuwa ƙasa, sai ya buƙaci abinci da kuma abin sha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Fashaka zalika ila Jibril alaihi salam, sai ya koka wa mala'ika Jibril alaihi salam da ya sauko daga gurin da yake can gurin, ba kawai abincin ne gashi nan.
Na'am.
To sai aka sauka da, bayan an sauko da shi cikin duniya ɗin kamar da yadda kissosi suka zo na Alkur'ani, ba su za mu koma kansu ba, sai ya buƙaci abinci da abin sha.
Na'am. Na'am.
Sai ya faɗa wa Jibril cewa to shi yana fa buƙatar abin da zai ci da kuma abin da zai sha. Domin Jibril ya faɗa, sai ya ce faqala lahu Jibril, sai Jibril alaihi salam ya ce masa, in muka ce Jibril to yana nufin cewa shi fa mala'ika ne, baya saba umarnin Allah, abinda Allah ya umarci shi yake.
Na'am.
Kenan zamu ce Allah ta'ala ne ya kimsa wa shi mala'ika Jibril, ko kuma ya aiko mala'ika Jibril ya faɗa annabin shi ga abin da za ka yi, ya koya mishi annabi, yawwa, ya koya mishi, yawwa, ya koya mishi rayuwa, ya koya mishi rayuwa, bai sani ba.
Na'am, wato ya koya ma Annabi Adam alaihi salam rayuwa tunda kowa komai ya sauko ne yanzu a matsayin farko bai san wasu abubuwa ya zai yi su ba.
To me ya faɗa mai? Sai yake cewa ya Adama, ka zamanto mai noma, ka je ka yi noma. Ma'ana yana son abinci, to ya zai yi? Yanzu ba irin can ba ne ba, sai dai kawai je ya samu take away ko yawwa kawai ɗauka za ka yi ka ci da sauransu.
Na'am. Aljanna, 'ya'yan itace, fure da sauransu.
To nan gurin ya za a yi? Ya zo ce to ka je ka zama mai noma.
Na'am.
Ma'ana aka kimsa mishi yadda zai yi ya samo wa kanshi abinci.
Na'am, wato ya motsa a taƙaice.
Yau ya motsa ya yi wannan. Shi wannan ma'ana cewa ya zamanto mai noma ɗin yana da ma'anoni a cikin shi. Ma'ana ya je ya shuka ne, ko ya je ne 'ya'yan itatuwan da suka fito a wannan lokacin ya cira ya ci da dai sauransu. Kawai dai ya fita ne ya je ya samo daga abin da ƙasa ta fitar.
Na'am.
Kaga wannan wani abu ne wanda kenan idan muka kalle shi an faɗa wa Adamu alaihi salam Ni ina so in yi tsokaci a nan cewa abin da Hausawa suke faɗa cewa na duƙe tsohon ciniki ko ya zo duniya kai tarar, to za mu ce kenan haka ne.
Na'am. Na'am.
Da misalin irin wannan ruwayoyin cewa shi noman ba yanzu ba ne ya samu asali.
Na'am, ya daɗe tun zuwan Adam.
Tarihi ka ce shekara kaza shekara kaza, tun lokacin Annabi Adamu alaihi salam ya zamanto akwai noma. To a gurin mu musulmi da muka yarda cewa mala'ika Jibril alaihi salam baya yin kuskure kuma umarnin da ya zo da shi daga Allah ne, za mu ga cewa shi ne ya ba wa Annabi Adamu alaihi salam umarnin ya zamanto manomi.
Na'am. Na'am.
Ma'ana ya noma abin da zai ci ko ya samar da abin da zai ci, ya zai yi ko ya saka iri ne a ƙasa ko kuma ya je ya tsinko shi ne wanda ya fito, wannan kuma wani abu ne wanda yake mu'amala. Amma dai umarnin shi ne ya zamanto mai noma.
Na'am, akramakallah, to insha Allahu da yake za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai su malam su ɗora mana a ita wannan tambaya ɗin insha Allahu ta'ala. Masu kallonmu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku. Muna fatan za ku dakace mu bi iznillah domin jin ci gaban shi wannan shiri ɗin ko kammala shi insha Allahu a ɓangaren mu na gaba bayan dawowa hutun rabin lokaci. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin dai wannan shiri naku mai taken suna noma, wanda da jin shi mutum wala Allah zai iya fahimtar me muke nufi insha Allahu, khususan kuma in masu kallonmu sun ci gaba da bibiyar mu. Muna fatan kasancewar ku tare da mu a cikin shi wannan shiri ɗin. Kamar yadda muka faɗa a farkon shiri cewa muna bayani ne akan abubuwa na game gari a matsayin gabatarwa domin fahimtar shi wannan shiri namu ɗin na noma. Da fatan za ku kasance tare da mu insha Allah. Akramakallah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
Malam, barkanmu da dawowa.
Yawa sannu. So akramakallah, muna dai nan akan ita wannan tambaya ɗin wadda muka maku kuka fara ba mu amsa akan cewa menene mahimmancin noma wato a rayuwarmu ta yau da gobe, inda kuka fara kawo wata ruwaya bayan shimfiɗa ku akan cewa shi musulunci addini ne da yake magana akan rayuwar ɗan adam da kuma ruhin shi. Kuka kawo ruwaya kun fara bayaninta, sai muka je hutun rabin lokaci. Insha Allahu za ku iya ɗorawa a inda kuka tsaya.
Na'am, Malam Himsu, kamar yadda muka fara magana akan shi muhimmancin noma, ina cewa kamar mun kalli waɗansu abubuwa ne wanda suka fi muhimmanci muke so mu yi tsokaci a kansu.
Na'am.
Amma ko da ba a faɗe su ba, shi noma wani abu ne wanda yake da muhimmanci ganin yadda cewa babu ƙabila, babu addini, ma'ana duk mutane a duniya su raja a kan noma kuma suna ba shi muhimmanci.
Na'am.
To amma akwai abubuwan da misali ya kamata mu ƙara sani domin ya zamanto mun ƙara ƙarfafa tunaninmu akan shi noma ɗin.
Na'am.
Me yasa zai iya yiwuwa wani shi yana kallon noma ba wani abu ba ne. Wani zai iya ganin manomi a matsayin kawai wahalalle.
Na'am.
Wani zai iya ganin ma noma ba hanya ba ce ta samu ko kuma hanya ce wadda ba ta ɓullewa, wanda wannan ba haka ba ne.
Na'am. Na'am. Lalle akwai waɗanga tunanukan gafarta malam, da an ce mutum manomi ne to ana ɗauka kamar wani ya ku bayi ne wala Allah baya da rakayi ko bai je makaranta ba ko abin da ya kama da wannan.
Yauwa, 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 Sai ga waɗansu ma sun ɗauka mu a kusan muna yara in aka ce noma, mutane suka dage da noma kamar sana'a mu ce ta maguzawa ce.
Mm.
Maguzawa su suka fi ba su da sana'a da ya wuce noma, sai muke ƙaddara su da wannan, kaga kuskure ne.
Na'am. Na'am.
To yanzu a nan gurin shi ne muka kawo wannan ruwaya ɗin ta Imam Ja'far Sadiq alaihi salam dangane da Annabi Adamu alaihi salam.
Mm.
Me wannan ruwaya ɗin take so ta nuna mana? Kawai tana so ta nuna mana cewa musulunci ya kula al'amarin noma. Na faɗa mana akwai ruwayoyi barjak wanda suke magana akan noma.
Na'am.
To amma tunda ba muhallinsu muke ba, kawai za mu kawo wannan misali ne na ruwaya ƙwaya ɗaya mu yi magana akan ko kuma muka yi magana akan ta cewa musulunci yana ƙarfafa abin da ya shafi noma.
Na'am.
Saboda me? Saboda hanya ne na neman halal.
Mm.
Hanya ne na wanda idan mutum ya yi shi tsakanin shi da Allah, ya yi ikhlasi a cikin shi kuma ya yi shi domin Allah, domin biyan bukatun kanshi da na iyalin shi da zamantakewar shi, to zai ga shiga ya yi takassubin halal wanda da cin yauwa da halal ɗin shi ne zai da rigan da ya sa, muka duba koma ɓangaren abin da shafi fiƙihu, rigan da zai sa, gidan da zai zauna, abubuwan da zai tasarrufi ya zamanto halal ne.
Mm. Wato ya nemi halas.
Wanda idan ya zamanto kaga gurin da zaka siya ka zauna ba na halal ba ne ba, to zai zamanto ka faɗa cikin wani abu, sallolinka da sauran abubuwanka, ruwan da ka yi wanka ko alwala in ba na halal ba ne, kaga ka faɗa cikin wani abu.
Ta na'am, sallar mutum ma. Na'am.
To musulunci ya koya maka hanyar neman halal ta hanyar noma.
Na'am. Na'am.
Wannan misalan akwai su da yawa. In muka koma kamar a nan, ba zan kawo wannan ba tare ba lokacin duk da za mu zo nan gaba a cikin abin da ya shafi bishiyoyi ɗin, lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma garin Madina, ya umarci sahabbai da dasa dabino ne, dabino.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Kaga harka ce ta ya za a samar da tsirrai wanda za su samar da abinci.
Na'am.
Haka nan Imam Ali alaihi salam, bayan abin da ya faru na Saqifa, Imam Ali alaihi salam ya koma ya zartar da shan dabino ne, yana ta aikin da shi, yana ba su ruwa har suka girma da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Akwai misalai da yawa irin wannan wanda za mu ga cewa musulunci yana kwaɗaitar da mu, kuma a'imma alaihi salam sun misalta mana yadda ake yin irin waɗannan abubuwan noma.
Mm. Mm.
To amma dai za mu ji su daga bakin malamai haka lokacin da suke karatuka, nan dai mun takaitu da wannan.
Na'am.
Na biyu daga cikin abin da yake muhimmi a harkar noma shine ƙarfafa tattalin arzikin al'umma.
Mm. Mm.
Tattalin arzikin al'umma.
Na'am, wanda wannan matsala ɗin malam a yau matsala ce da shugabannin duniya ma da ƙasashen duniya suke rigingimu da juna na ganin wane ne zai zama, saboda ƙarfi yanzu a duniya akwai tattalin arziki a ciki.
Yawwa, yawwa. Aha. Ƙoƙarin, yawwa. Aha.
Daga cikin abubuwan da ke nuna ƙasa tana da ƙarfi a duniya akwai tattalin arziki bayan ƙarfin soja da ƙarfin siyasa.
Aha. Na.
Lalle wannan matsala ce mai muhimmanci.
Ai muhimmi ma muhimmi za ka samu cewa kamar yadda in sha Allahu nan gaba za mu ga ƙasashe da irin yaya GDP nasu yake, wanda muke kira misali gross domestic production, yaya yake, ya suke kabama, ya suke kashe kuɗi wajen raya al'amuran noma.
Mm. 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 Na'am.
Za ka samu da yawa wasu ƙasashen suna fifita noma akan harkar lafiya ma.
Mm.
Suna fifita harkar noma akan harkar ilimi waɗansu ƙasashen.
Mm.
Mu ɗauka misali daga ƙasashen da suka bunƙasa yanzu a duniya kamar China.
Mm.
Kafin kowane abu, China ta koma ta yi abin da ake kira Green Revolution. Ya zamanto sun bunƙasa harkar noma. Lokacin da abinci ya wadace su, sai ya zamanto sauran abubuwa sun samu damar karɓa. Idan ya zamanto misali kana so ka tafi makaranta amma kana jin yunwa, karatunka bai zamanto cikakke ba.
Mm. Na'am.
Sai zama hankalinka yana kan ya za ka je ka samu abinci da sauransu. In malamin makaranta ne kai, tunaninka yana in na tashi ya zan je in samu abinci. In ɗalibi ne, da yunwa karatu ba zai yiwu ba. Kenan abinci yana da matuƙar muhimmanci a cikin shi rayuwan al'umma. Saboda haka yawa,
Na'am, kamar yadda ƙila akwai wata ruwaya in ta inganta cewa in bayan biredi wala Allah da ba a bauta ma Allah ba. Wato a taƙaice in dai babu abinci ba za a samu ƙarfi na bauta ga Allah Subhanahu wa ta'ala ba.
yawwa, in babu abinci, yawwa, zai zamanto mutane sun shiga cikin waɗansu abubuwa saboda tattalin arzikin al'umma yana da matuƙar muhimmanci.
Mm.
Akwai misalai da yawa wanda za ka ga cewa mutanen da ka sani sun yi arziki ta hanyar noma ba kaɗan ba.
Mm. Na'am.
Shi kuma wannan muka ce noma da kuma tattalin arziki wani abu ne wanda yake da faɗi.
Mm.
Na farko, lokacin da za ka yi noma kana buƙatar kayayyakin aiki.
Mm.
Lokacin da za ka je ka sayo kayayyakin aikin da za ka zo ka yi noma da su, daga fartanya ne ko tantance ko taki ne ko wani abu, ai a gurin wani za ka sayo.
Mm.
Kaga lokacin da ka je ka sayo, shi ya samu sana'an da ya bunƙasa.
Na'am.
Ma'ana yau tattalin arzikin al'umma dai a dunƙule dai ya bunƙasa sosai.
Tattalin arzikin shi zai bunƙasa. Mm.
Saboda me? Saboda shi noma baya yiwuwa kawai mutum ɗaya ya yi shi ya ce yanzu na yi noma. Ko da shi kaɗai ya je noma, dole sai ya samu ma'aikaci.
Mm.
Wataƙila in za ka yi na gargajiya ne, za ka tafi gurin maƙeri ka sayi fartanya.
Mm.
Ko?
Mm.
Kaga shi ya samu sana'a yi.
Ya samu sana'a yi.
In an samu manoma kamar guda 100 ya sai da mutum 100, kaga ai an samu tattalin arzikin shi ya bunƙasa.
Ya bunƙasa.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shi kuma maƙerin nan ba zai yi ba shi ma haka, dole sai an samu masassaƙi wanda ya kawo ƙota ko?
Na'am, ya kawo ƙota.
To irin waɗannan abubuwan za ka gan su ga su nan.
Mm.
Wannan misali na baya a wannan ɓangaren.
Mm.
Haka nan in ma shi abin da ya shafi kayi noman ne kai kaɗai ka waye da sauransu. To ai akwai sarrafa amfanin gona.
Mm.
Shi kanshi wataƙila zai iya yiwuwa ba za ka cinye kai kaɗai ba. Kai in ma kai kaɗai za ka cinye, shi kaɗai ba zai sarrafa, sai ka haɗa da waɗansu abubuwa.
Mm.
To noma dai a dunƙule wata hanya ce wadda ke bunƙasa tattalin arzikin al'umma.
Na'am. Mm. Mm.
Kamar yadda za mu gani nan gaba, ƙasashe da dama waɗansu ma sun dogara akan shi noman ne tattalin arzikinsu, kamar yadda misali ƙasashenmu kamar Najeriya ta dogara akan man fetur, irin su Saudiyya suka dogara akan man fetur tattalin arzikinsu. To akwai ƙasashen da su kuma kan noma suka dogara.
Mm.
Za ka iya cewa kusan kashi 70 ko 80 na tattalin arzikinsu ya dogara ne kan noma.
Na'am, akramakallah, a nan da kuka kawo wannan maganan sai ya tuna min da cewa tunda ko ba komai ana magana ne akan tattalin arziki, kuma cewa daga cikin muhimmancin noma yana ƙarfafa harkar tattalin arziki.
Na, na,
To amma a yau abun, wato ban san ya zan misalta abun ba, akwai zafi a rayuwa.
A yau inda muke rayuwa za ka ga wasu yankunan da su suna samun ma ƙasa ne abin da za ta ginu akan tattalin arziki ta hanyar noma, amma kuma ana kashe manoma ɗin, ana koransu daga gonakinsu, ana hana su su yi noma ɗin. Abun baƙin ciki da ban takaici. Ban san ko su malam suna da wani kira da za su yi ma wato mahukuntanmu ba akan cewa su duba yanayin da al'ummanmu take ciki da kuma hatta su kansu buƙatuwan ginuwan ƙasa ga tattalin arziki domin taimaka musu manoma ɗin da abin da ya kama da wannan, kare musu rayukansu da dukiyoyinsu domin su samu kwanciyar hankali da walwala su iya yin noma a samu tattalin arziki a ƙasa.
To, alhamdulillah, wannan batu da kuka kawo, Malam Hamisu, wani abu ne wanda yake mai muhimmanci kuma mai damun mutum a cikin zuciya.
Na'am, na'am,
Duk mutumin da yake da insaniya, mun gane ko?
na'am.
To dole ne ya zamanto ya damu mutuntaka.
Wato mutuntaka. Mm,
Dole ne ya zamanto mutum ya damu da irin halin da manoma suke ciki.
mm,
Wannan kuma asalin abin a abin da na fahimta ne, zan ce kawai rashin kulawa ne daga hukumomi da tauye haƙƙoƙin al'umma, wanda waɗansu suka kai ga aukawa cikin amfani da rashin tunani na daidai suka samar da wannan matsala.
mm, mm,
Ko kuma zai iya yiwuwa waɗansu hannaye ne daga waje wanda suke so su aukar da matsala a cikin al'umma, musamman ta musulmi Hausawa, su lalata musu rayuwa.
mm,
Tunda in muka kalli abin za mu ga cewa shi wannan abin da aka zo ake yi misali a arewacin Najeriya, za ka ga guraren da aka fi noma ɗin ake samar da abinci, yanki irin su Kaduna, in ka ɗauko irin su Niger, in ka ɗauko irin su Zamfara, ka ɗauko Katsina, in ka cire waɗannan guraren a Najeriya wajen samar da abinci misali kenan, to abin fa gaskiya a ce waɗannan guraren ba su samar da abinci ba, to za a shiga cikin wani hali.
mm, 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 mm,
Sannan ka ɗauko abin da ya shafi irin ɓangaren su Maiduguri, ɓangaren Chad da sauransu, guri ne inda ake sana'a, ana noma mai yawa. Haka nan ka ɓangaren abin da ya shafi Damas can jikin Nijar haka da sauransu, guri da ake noman rani, ana samar da abubuwa, amma yanzu an lalata mutane tattalin arzikinsu.
mm,
To mai yiwuwa waɗansu hannaye ne daga waje wanda suke shigo domin su haifar da fitina ɗin domin wata manufa tasu, ko kuma a cikin ƙasa a samu waɗansu marasa tsoron Allah wanda suka haifar da wannan matsala ɗin domin su zama sun wannan. Amma dai babban abu, babban laifi yana kan hukuma wanda su ne suka ba da kafa na samar da irin wannan rashin tsaro ɗin, ta yadda manomi ba zai iya zuwa gonar shi ba ya je ya yi abin da zai ma'ana zai amfana da al'umma, ya amfana da kanshi. Muka duba ko 'yan kwanakin nan an rufe kasuwanni na amfanin gona da sai da dabbobi da sauransu. Wannan zai lalata mutane tattalin arziki, ba ƙaramin lalatawa zai ba.
mm,
Insha Allahu in muka samu dama a gaba za mu yi magana akan wannan maudu'i ɗin kamar yadda ya dace.
mm. Na'am. To insha Allah gafarta malam.
Wato daga cikin abin da muke faɗa na muhimmancin noma, akwai samar da ayyukan yi ga al'umma.
Mm. Na'am.
Kamar da na fara ba da misali a wancan lokaci, za ka samu cewa manomi a wannan zamanin shi kaɗai bai isa ya yi aikin gona ba.
Mm.
Dole zai je ya nemi fatanya ko garma ko zai je ya sayo taki.
Mm. Na'am. Eh. Mm.
Waƴannan abubuwan a ina zai siye su? A hannun wani zai saya.
Na'am.
Idan ka ɗauko misali wancan, ita kaɗai fatanya tana buƙatar mutum nawa? Mutum biyu.
Mm.
Maƙeri da masassaƙi kafin a yi ta.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Zai je ya samo iri, ya sayo iri. A nan zai je kasuwa ne ya sayo, masu sana'a su ma za su samu abin da za su amfana da kansu da iyalinsu.
Na'am. Haka.
Idan kuma harkar tarakto ne, ka ga duk wanda yake aikin tarakta ya sani cewa ka je an sayo tarakta ko wani ya sayo tarakta ya ba wa direba.
Na'am. Mm.
Direban tarakta ɗin nan baya yiwuwa tarakta ta zamanto direba ne shi kaɗai.
Mutum ɗaya ƙwarai.
Yauwa, dole ne ya zamanto akwai yaran da suke aiki tare da ita, mutum biyu ko uku.
Na'am.
To sannan kuma lokacin da take aikin za a so mai.
Mm.
Ka ga mai mai shi ma ya amfana.
Ya amfana.
Ehen, taya za a sai taya.
Na'am.
Abubuwa dai ga su nan.
Da yawa.
Sannan zai iya yiwuwa haron shi yana cikin aikin, haron shi ya lalace.
Na'am.
Nan ma akwai masu sai da biyari, akwai masu sai da kaza, ko injector ɗin shi ya lalace, ko nozzle ya yi kaza, kaga ya samar da ayyukan yi.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan in ka zo misali, yauwa, kanikawa sun shigo.
Kanikawa sun shigo suma. Mm.
In ka zo abin da ya shafi gyaran amfanin gona, in za ka yi maganar girbi ne, za ka ɗauko ma'aikata ne su girbe maka in noman naka mai yawa ne. In ma kai kaɗai za ka yi, to wajen gyara amfanin gona, in shinkafa ne za a buge shi, in kuma za ka kawo harvester ne, in nomanka mai yawa kaga za ka kawo injin ne shi ma ya ƙaru.
Wanda zai girbe.
Abubuwa da yawa har a kai kan buhu da za a saya a zuba.
Mm. Na'am.
Bayan buhun da za a saya a zuba, sannan haka za a ɗauke shi akan abun hawa, ko ka ɗora akan jaki ya kai ma gida, ko akan amalanke yauwa, ko akan mota ya kai maka gida.
Na'am. Shi ma mai jaki ya amfana. Na'am. Mm.
Haka nan in ka je gurin ajiya ɗin, Misali in amfaninka da yawa, dole ya za ka ajiye amfanin gonanka, shi ma sai ka shirya wannan abubuwan. Ka ga a cikin wannan matakan da ake bi ya samar da ayyukan yi ga mutanen da baka san adadinsu ba.
Na'am, feshin magani da sauransu.
Feshin magani ne, waye da sauransu haka da sauran. Ya samar da ayyukan yi ga mutanen da baka san iya adadinsu ba. Saboda haka muhimmancin noma akan abin da shafi samar da ayyukan yi, wannan wani abu ne wanda yake musallam, abu ne na sallamawa. Wani ba zai iya fahimta hakan ba sai ya kalli ko kuma sai ya tsaya ya diƙƙa, ya kalli wani irin abubuwa ne noma yake jawowa.
Na'am.
To ba ƙaramin abubuwa ba ne ba wanda yake na samar da ayyukan yi da noma yake haifarwa.
Na'am.
Sannan na gaba wanda shine na huɗu, za mu ce noma yana inganta lafiya da kuma tsaftace yanayi, ma'ana environment.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ɗin ma misali wani zai ga cewa to ya wannan abin da muke nufi a nan shine cewa ɗan adam jikin shi akwai buƙatar ya zamanto yana motsawa.
Na'am.
Lokacin da mutum ya zamanto yana motsawa yau da kullum, yana zuwa gona, yana harraka, yana waye, na'am ba exercise sunan wannan abun ba. Amma wannan motsin da yake yi akwai lafiyar jiki za ta inganta, zai zamanto waɗansu ƙwayoyin cuta ƙanana ƙanana ba su tasiri a kan jikin shi ba.
Na'am.
Sannan babban muhimmi shine shi tsaftace yanayi ɗin, environment ɗin da muke. Wani ba zai san haka ba. Me yasa na faɗi haka? Shine cewa ɗan adam da sauran dabbobi muna buƙatar wani abu da ake kira carbon dioxide. Ko? A ina muke samun wannan abun?
Daga 'ya'yan itace, ganyayyaki da sauransu.
Daga ganyayyaki na bishiyoyi da tsirrai. Mu kuma muna fidda oxygen. Kaga kenan wannan gurɓatar yanayin, wanda shi ma insha Allahu nan gaba za mu yi magana akan shi, zai samu sauƙi a lokacin da ya zamanto tsirrai sun yawa. An shuka tsirrai ga wanda suka fito naturally. Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya tsirar da su, ko in ce haka nan ba manomi ba ne ba ya je shuka su.
Ya fitar da su. Na'am.
Yauwa, duk tsirrai Allah ne ya tsirar da su, amma ba manomi ba ne ya shuka su da manufan noma.
Na'am. Na'am.
To da su da kuma irin wanda aka shuka ɗin, wannan abin da suke bayarwa zai zamanto yanayin mu yayi daɗi. In ka shiga cikin gonakinka lokacin damuna ta yi, komai wannan irin bayan la'asar ɗin nan haka ko da safe, za ka ji iskar ma wata fresh air kake samu.
Mai daɗi wadda tana sa wani kwanciyar hankali.
Yauwa, tana sa kwanciyar hankali. Ehen, so wannan za ga a gurare waɗansu ba su fuskanci haka, yauwa.
Da suka ci gaba.
Amma wannan abun misali wani abu ne mai muhimmanci wanda yana kawo wa ita duniya ɗin ko kuma al'ummar da suke tare da a wannan yanki ɗin iska mai kyau, yauwa, wadda take mai daɗi, wadda za ka ji zafi bai cika yawa ba haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda noman da ake yi da kuma irin shi abin da ake buƙata na shi oxygen ɗin gashi ana samu a cikin wadata. Wani ba zai
Na'am, za ka ga wasu wurare da suka ci gaba ma ana keɓe duk unguwar da mutane suke, to ana zuwa a dasa 'ya'yan itace a ciki da bishiyoyi.
yauwa, yauwa. Eh, domin ya zamanto an samu wannan.
Za ka ga mutane suna fitowa da maraice lokacin zafi da sanyi suna zaunawa suna shan iska, kuma ana ba su ruwa koyaushe waɗannan abubuwa ɗin.
Aha. Na wannan
Ga guraren zama da sauransu. Na san a irin universities ɗinmu akwai irin waɗannan mahallan.
yawa recreation center.
To ƙasashen da suka ci gaba duka unguwanni ne.
Yauwa.
Dukkanin wata unguwa da mutum ko shiya da yaka rayuwa, to za ka ga cewa akwai waɗannan bishiyoyin da ake dasawa da guraren zama domin al'umma su zo su zauna su huta, su canza yanayi na iska.
Na, na.
Wala Allah rikicin ma da ke faruwa na gida na iyali wani lokaci sai ya zan an samu sauƙin shi haka.
Sai a samu sauƙin shi ta gurin. So wannan Malam Shamsu da gaske ne haka. Sai dai da yake su Allah Ta'ala ya wadata mu da albarka na bishiyoyi, sai zamanto mutanen mu ba su san ma muhimmancin wannan al'amarin ba.
Muhimmancinsu ba.
Amma idan ka je ƙasashe ko guraren da ba su da irin wannan yanayi irin namu, to za ka ga cewa suna muhimmantar da wannan abin sosai. Kuma yana daga cikin abin da suke ƙara bunƙasawa. Za ka samu wani gurin ma ba su da ruwan, amma za ka ga ana ta jan robobi ne ana kaiwa gindin bishiyoyi ɗin ko ƙasan bishiyoyi ɗin misali, ruwa yana ta zuba domin su rayu. Ma'ana artificially ake raya irin wannan abubuwan domin mutane su wannan. Mu kuma gurin ma ga su nan da yawa, yawa kashe su ake ma.
Balma mu kashe su ake, gafarta malam, in an zo za a titi ko wani abu sai ka
In sha Allah za mu zo kan wannan abin. To sannan kuma na ƙarshe daga cikin abubuwan da muka kawo na muhimmanci wanda na ce ba iyakashi kenan ba.
Na'am.
To muhimmai, yauwa, yauwa.
Muhimmai dai daga ciki a mahangan ku cewa waɗanda za su fi amfana.
Aha, to akwai samar da abinci ga mutane da kuma dabbobi. Shi noma yana taka rawa gagaruma wajen samar da abinci. Wannan daman mun kawo shi ne, amma kamar za mu ce maimaitawa ne domin kowa ya san daman noma na kawo abinci. Amma dai mai yana daga cikin muhimmancin noma samar da abinci ga al'umma.
Na'am.
Me yasa na faɗa haka? Ba za mu gane muhimmancin noma ba sai lokacin da ya zamanto manoman sun yi kaɗan, Ko kuma irin wannan abubuwan da aka auka a cikin al'umma irin na a hana mutane noma a gonakinsu, to za ka ga tsadar abinci tana hauhawa saboda ƙarancin abincin. In ko akwai abinci a wadace, to mutane za su same shi cikin sauƙi, za su saya, za su ci, za su zamanto a cikin natsuwa ta ɓangaren abinci, ba su da matsala. Lokacin da ya zama ka samu wadataccen abinci, to kana da dama ka yi tunani, kana da dama ka je makaranta, kana da dama ka je ka yi ayyuka.
Na'am.
Duk abin da za ka yi sai ya zamanto ka samu abinci wanda za ka ci ya baka ƙarfin da za ka je ka yi wannan abin da kake buƙata.
Na'am, akramakallah, har wala yau dai da yake muna magana ne akan abin da zai amfani al'ummanmu misali.
Na'am.
Idan muka lura yau halin da al'umma muke ciki na tsadan abinci, kenan wannan za mu iya cewa akramakallah akan wannan bayanin da kuka yi, abin da ya sabbaba shi akwai ƙila kashe manoma da ake yi, kamar yadda dai kuka ce nan gaba wala Allah za ku yi magana. Amma yau tsadan abinci, ƙila a da ana sayan tiya mudu na abinci 500, amma yanzu ya kai ₦1,000. Ƙila hada ƙarancin noman da ake yi na koran manoma daga wurarensu ya haifar da wannan bala'i da al'umma take ciki na tsada abinci kenan.
Na'am, shi wannan in muka kalle shi in general za mu iya cewa rashin bawa noma muhimmancin da ya kamace shi shine ya kawo wannan abun.
Mm.
A ciki har da shi wannan matsalar tsaro ɗin.
Mm.
In na ce rashin ba noma muhimmanci shine hukumomi ba su kula noma kamar yadda ya kamata su kula shi ba. Ba a ƙarfafi su manoma ɗin ba kamar yadda ya kamata a ƙarfafe su. Sannan kuma a janibi ɗaya, idan ma an ƙarfafa ɗin, to ba a sa ido akan ƙarfafawar da aka yi musu. Me nake nufi a nan? Zai iya yiwuwa wasu hukumomin su ce yanzu sun samar da wani tsari na taimakawa manoma.
Mm.
To amma a zahiri za ka samu cewa su manoman na gaskiya tsarin baya zuwa gurinsu.
Mm.
Wanda da tsarin na zuwa gurinsu, to da zai zamanto abin da ake samu na shi amfanin gona ɗin to ya lullunka abin da yanzu ake ganin shi. Sannan akwai irin wannan misalin haifar da rigingimu ɗin a cikin mutane. Kaga yana kashewa manoma gwiwa. Wanda yake buƙatar ma ya je ya zuba jarin shi a harkar noma ba zai ba. Saboda me? Saboda yana ganin cewa in yayi zai asara. Wataƙila saboda mu a ƙasar mu har yanzu ba a samar da hanya ba na fitar da abinci zuwa ƙasashen waje. Idan aka yi wannan abu misali ya zamanto mun wadatu da abinci, an ƙarfafa manoma, to zai zamanto har waje ana fitar da abinci. Misali Malam Shamsu, kamar ba abun ɓoyewa ba ne yanzu misali in kana son mangwaro a nan, yaya?
Mm.
Nawa za ka saye shi, tsadan shi? Za ka ga misali abubuwan da mu a gida muna kallon su ga su nan arha, ko masara ne ko shinkafa, a wani ƙasashe za ƙima ba yauwa, yauwa zai mamaki, zai mamaki.
Na'am, amma a wasu ƙasashe suna da ƙima da tsadan da mutum in ya ji ma zai yi mamaki. Mm. Alhali mu ga yana ana ganin kamar abun banza.
Mu gashi nan ana ta wannan, to amma ya ake, ya za ka sarrafa shi? Yanzu aka ce za a sarrafa irin wannan abincin a yi kayayyakin ciye-ciye haka ko su taliya ko wani abu makaman kawai, za a samar da kamfaninnika, za a samar da ayyukan yi ga mutane wanda za ka ga an samu ragowar abubuwa.
Ko a yi drinks ɗin su ma misali, a mai da su kayan shaye-shaye misali.
Yauwa, ehen. To amma haka babu. Sannan kuma shi kamar yadda nake faɗa, noma har ila bayan ba al'umma abinci yana kuma taimakawa wajen samar da dabbobi lafiyayyu ƙosassu.
Mm. Mm.
Wanda su kansu dabbobi ɗin nan wani nau'i ne na abinci wanda ba zai yiwu ba misali a rayuwa yanzu ya zamanto babu dabbobi a tare da mu.
Mm.
Ko dai wanda za mu yi amfani da su wajen hawa, ko wanda za su yi mana aikin gona, ko kuma wanda za a yanka a ci.
Mm.
Wannan misali wani abu ne wanda yake musallam a duniya yanzu. Inda aka ci gaba za ka samu cewa harkar noman kaji da noman dabbobi wani abu ne wanda yake bunƙasa.
Na'am.
To su wannan kajin da dabbobin misali da me ye abincinsu?
Mm. Ai.
Ba kamfani ba ne yake ƙera abincinsu wanda ba daga abinci ba.
Na'am.
Dole ne sai manomi ya noma sannan a samar da abincin da kaga kenan noma yana samar da abin da su ma hatta dabbobi ɗin za su ci, kuma a ƙarshe mutum ne dai zai ƙara amfana da shi wannan abun ɗin.
Na'am.
Lokacin da aka samu ƙarancin abincin da za a ba wa kaji ko shanu, to zai zamanto babu su kenan.
Mm.
Saboda haka idan kana sayan misali kaza a naira 2,000 misali, in ba da misali da Najeriya, afuwan sauran ƙasashe, to zai zamanto yanzu ka saye ta 3,000 ne saboda babu kaza ko?
Mm. Mm. Na'am.
Yauwa, in kuma nama ne misali, yauwa, in za ka je misali naman 500 zai ishe ka yi amfani da shi a gidanka, to sai ya zamanto wataƙila sai ka linka kuɗin saboda babu.
Saboda ƙarancinta. Mm.
Amma in ya zamanto akwai abinci kuma dabbobin suna hayayyafa ana sun ƙosassu, to zai zamanto haka kenan an samu sauƙin abubuwan da zai zamanto na ga abubuwan suna zagayawa tsakaninmu ne.
Mm. Na'am.
Shi noma wani abu ne wanda ta kowane janibi yana da muhimmanci.
Mm.
Ta kowane ɓangare ka kalle shi. Nan mun taƙaita ne saboda muna da abubuwan da yawa wanda za mu tattauna a kansu.
Amma ka ɗauko shi kan shi wannan da matsalolin da suke ciki, shi kan shi wani maudu'i ne wanda zai ɗauki dogon lokaci ana tattaunawa a kan shi. Don haka shi yasa ya zamanto kowace ƙasa da ka sani tana kallon shi ya yanayin me take fitarwa a harkar noma ko me take samu, wanda ake kira GDP. Duk ƙasa tana duba wannan abu, misalin tattalin arzikinta. To a ɓangaren noma ya yake, wanda shine insha Allahu azim shi ma za mu yi bayani akan shi, ya ƙasashe suke dangane da wannan abun, me ake kallo dangane da wannan. Saboda idan baka kula da wannan ba, to zai zamanto misali a rayuwanka baka da tsari kenan. Rashin tsarin kuma zai haifar da kai baka samu abin da ake so a samar ba a cikin al'umma.
Akramakallah. To da yake lokacinmu ya riga ya yi wato ainihin hali ne a karmakallahu, a nan muka zo ƙarshen shi wannan shiri namu na yau. Amma insha Allah idan Allah ya nuna mana zaman mu na gaba, muna fatan su malam za su ɗora mana da bayanansu masu albarka. Muna godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi ya mai da ku gida lafiya.
Insha Allah.
Masu kallonmu masu girma, Bahaushe na cewa laifin daɗi ƙarewa. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau mai albarka na noma. Muna fatan za ku tare mu a zamanmu na gaba domin jin ci gaban shi wannan shiri ɗin bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.